Tare da ni Rabi'at Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan an sallame mu daga asibiti muka yi taxi don komawa gida. Inna ta kalle ni ta ce, "Anya ma koma da ke gida? Gashi gidan yau cike da jama'a, hayaniya za su ƙara miki kawai. Ko dai mu wuce gidan babanki Bello ki kwanta a can ki huta, zuwa wurin dare sai ki dawo gidanku." Mun isa gidan Baba Bello da rana, Baba Hassana na ta shiri za ta tafi wurin yinin biki, ita ma baƙi ta shi yasa bata samu ɓullawa da wuri ba. Amma ita abokiyar zamanta tuni ta tafi da sauran yara. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara, wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Tana ganin mu rakace rakace ta ce, "To fa an yi sallamar kenan. Allah ya nufa." Nan da nan ta kayar min da katifa ƙasa na kwanta, ta min shimfiɗa, suka zauna da innata suna gaisawa. Ta ce, "Oni wannan abu ya ƙi daɗi. Allah dai ya amince sai an ɗaura auren nan. Ubangiji ya kawo ɗauki, amma abin da matuƙar ɗaura kai yadda yayan rintsa ido yana ma kowa tsimagiya, baya ji baya gani." Ina kallon innata ta rintsa ido tana girgiza kai, fuskar ta cike da takaici ta ce, "Ai shi kenan. Sai ya riƙe Sadi matsayin kowa nasa, mu kuma da baya ƙaunar ganin mu, ai za mu bashi filin gurin ne." Sai na ga tana ta hawaye, ban fahimci kan zancen ba. Sai da na ga Babu Hassana ta dage wurin bata baki da iyakacin hikimarta. Ta ce, "Don Allah ya kada ki fushin zuciya ki biye masa, ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki har ki idda ki, na san kafin lokacin zuciyar shi ta sauko. Hankalinsa ya gama kwanciya, sai ku daidaita." Ne zumbur na miƙe daga kwanciyar da nake cikin matuƙar kiɗima, ina ta ƙoƙarin danna zuciyata wai kada abin da na hanga ta amince da shi gaskiya ne. Na ce, "Innata, menene ya haɗa ki da baban?" Ta saurin cewa babu komai. Na girgiza kai, jikina na kakkarwa. "Inna ta, baki da kowa sai ni. Inna, ya zaki ɓoye min damuwarki? Ni kuma tawa muna ta cuɗawa tare. Don girman Allah ki faɗa min, bana so na ji a bakin kowa sai ke." Baba Hassana ta dafa ni ta ce, "Ki yi haƙuri, zauna, jikinki kin ga babu ƙwari." Ne zaune gaban innata, na kwanta kan cinyoyinta guda biyu, zuciyata na tsananin bugawa da sauri da sauri. Ina jin sautin kukanta tana share hawaye. Ni da ita muna cikin jarabawa mai yawa. Ta dafa ni, "Ki kwantar da hankalinki Mariya. Na gane komai da yake faruwa akwai hikimar Allah a ciki, kuma dukkan bawa baya iya gujewa ƙaddararsa. Dukkan iyakacin hikimarsa. Tun faruwar abin nan iyakacin wayo da dabara na fili da na ɓoye mun yi shi gwargwado don guje wannan ƙaddarar, amma ba mu cimma gaci ba. Dama 'yan magana sun ce gudun ƙaddara guzurin tadda ita. Sai ga abubuwa na daɗa jagulewa a cikin hakan babanki yanke igiyar aurena da shi. Auren da ya kusan shekaru 30 da yi, auren da aka kafa shi akan soyayya mai inganci, sai ga ƙiyayya ta raba shi. To wannan kaɗai ne nazari na gane ƙila akwai wani gagarumin rabo wanda yake tumɓuke duk mai shirin hana shi isowa." Na kurma ihu, "Wayyo Allah, na shiga uku ne Mariya, Allah ya tsine wa Malam Sadi da idansa wanda ya ƙwallafa rai akan suna, ba zan yafe ba, da ni da duk rayukan da suka cutu, Allah ya isar mana. Ni kuma sai dai idan aka yi masa gawata, ba zai taɓa mallaka ta yadda yake so ba, sai dai idan rabon wanda ake faɗi ni ya kashe ni." Baba Hassana da innata suna ta bani haƙuri, ina ci gaba da kuka. Na ce, "Innata, babu inda za ki ki bar rayuwar da kika saba da ita, rayuwar da ita ce kika buɗe ido da ita, rayuwar da idan kin bata kowa ma sai ya tawaya." Ta gajeren takaici ta ce, "To ya za ku yi? Haƙuri za ku yi ku rintsa ido, tunda wanda ya aje nin baya buƙatar ganina, ya gaji da ni. Mai guri ya zo, ba sai mai tabarma ya naɗe ba. Inna, ki sani duk inda kika tafi sai na bi ki, matuƙar ba za ki zauna tare da ni ba. Inna, ke ce tawa, ni bani da kowa sai ke, ke ce majinginata, marufar asirina, mai share min hawaye. Idan kin tafi kin bar ni a rayuwar da ba uwa ba uba, ina zan kama inna? Wa zan kalla na farin ciki? Akwai Allah, shi yana fake a madakata, baya gyangyaɗi, baya bacci bare ya gushi. Kuma shi ne majinginar bayi, mai iyawa kowa komi, mai sawa da hanawa. Idan kin riƙe shi, shi kaɗai kin tsarkake shi, zai isar miki komai, ya canza miki da mafi alkhairi. Sau nawa na roƙe shi, sau nawa na gaya mishi, ya kuma ji, amma gashi sai da aka ɗaura min aure da wannan tsinannen mutumin." Suka yi saurin cewa a uzbillah tare da girgiza ni. "Kada ki saɓo mana, ki yi hanzarin tubar wa Allah, ai.
Ai ba a fushi da yin Allah. Ko mai kika ga yayi, to akwai hikimarsa a ciki, kuma ɗan adam baya taka wani abu har sai ya zama wani ba tare da ya hau matakai na ƙaddara ba. Musamman wanda za su rinƙa ƙona zuciya. Amma yana mai da al'amarinsa ga Allah, sai Allah ya isar masa. Kuma duk abin da kika roƙa ba a dawo da addu'ar ki ba, an amsa miki, sai dai kila a wannan lokacin ba shine lokacin da za a biya miki buƙatar ki ba. Akwai ranar da kurtun zai fashe, ko a raye ko a rayuwar barzahu, dukkaninmu mu yi imani da ƙaddara. Zuciyata ba za ta iya haƙurin zama a gidanku ba saboda dalilai da yake ra'ayina ne. Amma ban ce miki na tafi kenan ba, idan har Allah ya nufa akwai sauran zama a gaba sai ki ga na dawo. Idan kuma dama can namu kundin ƙaddarar ita ce mahaɗin taki, sai mu ƙara gode wa Allah, mu rungumi tsarinsa, mu yi fatan Allah ya zama alkhairi da wannan mataki, ya zama shi ne mataki na samun babban matsayi gare shi. Mu rungumi tsarinsa, mu yi fatan hakan ya zama alheri da wani mataki na samun babban matsayi gare shi. Amma zancen bina ta kowace fuska bai taso ba, gida gidan babanki ne, zama kuma ya kama ki kafin ki koma makaranta. Tunda dama ya ce tarewa sai idan kin ƙarasa karatunki. Wannan tsaiko sai ya baki damar jajircewa da addu'a, ai auren ba shine zaman ba. Idan ya ga ya kasa shawo kanki shi Sadisun, dole ya haƙura ya shafa miki lafiya. Duk wasu kalamai na ban haƙuri da lumana sun haɗu sun yi taimun tare da nuna min mahimmancin riƙe Allah da nacewa gare shi da kuma addu'a da tuba. Na shiru ina jin su, zuciyata ta miƙa da tunanin mai yawa. A nan muka shashantar da Baba Hassana, ita ma bata samu ta je taron bikin ba. Babu kuma wanda ya san muna nan har dare sosai. Wurin ƙarfe 9 da wani abun na dare, su Sabuwa suka dawo, suke shaida mana an kai ‘yar uwata ɗakinta. Abin masha Allah, babanta ya yi mata ƙoƙari, ya mata duk wani gata da akan yi wa ‘ya mai gata. Kuma shi ma mijin nata komai nasa a wadaci mai kyau, da ɗan gidansa mai kyau, an kai ta can wurin dutsen Gwauron Dutse. Unguwar shiru, yanzu ne ake sabbin gine-gine. Muka ce um. Ganin yadda ta tsinke da surutu ba ta ji ba ta gani, ita wannan ce damuwarta, tsegumin mata kenan ba. Ta kalli Baba Hassana, o baba, ina ta mamaki da ban gan kin iso ba. Na ɗauka ma ko baƙin da kika yi ne suka hana ki tasowa. Ta ce a zuwan siyaya Mariya ne ya tsaida ni, dole na janye zuwan, musamman da na yi tunanin ga ki kin wakilce ni. Ta ce haka ne. Inna ta sai ta fara ƙoƙarin miƙewa, to ni Hassana bari na kama gabana. Na miƙe zumbur na tsaye ina mazurai, ta juyo ta kalle ni tana dariya ta yi tsaki. Kin ganni da ‘ya'yan Allah mara hankali. Ta ce ina ce mun gama magana tun ɗazu, kin fahimci duk manufata ko? Ki yi zaman ki a nan zuwa gobe sai babarki Hassana ta lulluɓe ki ta raka ki, ko kuma babanki Bello sai ya mai da ke gida. Kin ga asiri rufe, kin san dai ni ba zan kwana a nan ba ko? Zaman da ni na daɗe ke kawai na raka, da yanzu na tsufa da tafiya. Na dai shiru ban tanka ba, banda dai mazurai babu abin da. Ta gyara zaninta sosai, ta ɗau mayafinta ta yafa. Ni mako na warto nawa na yafa, na riga ta saka takalmi. Baba Hassana ta yi dariya, yau dai zan ga yadda za a yi. Ko zama ko tafiya. To ke yaya banda abinki, dare ya riga da yayi dama. Ai gara ki yi haƙuri zuwa da safe duk sai ku tafi. Ita sai na kaita ko babanta. Cabɗi. Akan me zan zauna? Zaman me zan muku a gida saboda rashin girma? Yaji a gidan ƙanin miji? Yo abin kunyar ma ai yawa gare shi. Baba Hassana ta ce to banda ke yaya wa ya sani, wa ya ji, kuma wa ya gani. Ni idan ba kya son ma mai gidan ya sani, har ki kwananki ki wuce ma babu mai sanar da shi. Bare ni daren nake guje miki. Kuma al'amarin nan duk sheɗan ne yake daɗa rura shi. Wutar shi har take yin gaba. Amma idan an danna zuciya an yi haƙuri, an ɗauke komai sai komai ya ta zuwa yana wucewa. Kan idonka ana kuma cin nasara. Kunnen uwar shegu inna ta taiwa baba, amma ita bata haƙura ba. Ta yi ta ƙoƙari da hikimarta wajen tausasa ta da kuma bata misalai. Ƙarshe abu ɗaya dai ta yi nasararsa shine hana ta tafiya da wannan daren. Amma ta kafa rantsuwar idan dai na ƙara cewa zan bi ta babu abin da zai hana ta ta lakkaɗa min duka. Duk da yanayin da lafiyata take ciki. Na kuma amince da hakan, ta kuma yi alƙawari gobe ni da ita za mu koma gida. Sannan ne hankalina ya kwanta.
Na nemi wuri na zauna na zuba uban tagumi. Lokaci ɗaya wani tunani ya shige ni. Na yi firgigit na dubi innata don gani nake yi sun ma ji abin da zuciyata take ƙullawa. Baba Hassana ta fice, innata kuma ta yadda a wazzanta za ta kwanta ta huta daga kujiba-kujibar da aka yi. Da dai na gano tabbas ni kaɗai sai zuciyata muke kissa mazancen. Wannan ya bani ƙwarin gwiwar hawa dokin zuciyar inda na nufa. Na miƙe tsalam na fito tsakar gida. Da zan fito cikin rumfar Baba Hassana daga can gefe akwai buta, don haka da ita na yo wajen. Na faki idanu maimakon na shiga ban ɗaki kamar yadda duk wanda ya ganni sanda na fito zai zata. A'a, sai na ɗauke numfashi ne ƙofar gida da sauri. Sanda na shaƙi iskar waje wani irin daɗi ne ya ziyarce ni a ƙoƙon rai. Da yake yanayi ne na zafi kuma cikin gari jama'a ga su nan gungu-gungu. Wasu ma na ta cin karensu tamkar rana ce. Don gefen gidan Baba Bello ga wata budurwa yarinya nan tana zaune tana ta toya wainar fulawa, samari sun kewaye ta ana ta harkar kamar rana. Ban auna komai ba, ni abin da kawai na fi buri na cika burin zuciyata kawai sai na saɓi ƙafa. Na shaci cikin lunguna ina ta yi babu ji babu gani, inda kuma duk na nufa ba wani wuri ba ne ba illa gurin Abdullahi. Wai ƙudurina na duba lafiyar halin da yake ciki, kuma mu tattauna madafa. Don haka sauri nake ta yi tamkar na tashi sama. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ni dab da shiga lungunsa Abdullahi da yake unguwannin cikin gari zagaye ne cikin juna. Sai dai tsayin tafiya, amma lungu ne cikin juna. Na samu wani soran gida na tsaya ina mai da numfashi ni kaɗai ina zara ido gabana na ci gaba da faɗuwa. Musamman da yake na shigo lungun su kuma ina ta hangen tarin wasu samari zazzaune akan babban dakalin ƙofar wani gidan. Ina kuma kyautata zaton ƙila Abdullahi ba zai rasa zama a cikinsu ba. Ina nan tsaye ina saƙawa da kwancewa. Ban aune ba na tafi da yawa cikin tunani sai jin tafiya ne ta bayana. Ne firgigit na juyo na dubi duhun suran, ashe wani yaro ne yake ƙoƙarin fitowa daga gidan. Shi ma na lura ya ɗan firgita da gani na tsaye babu tsammani. Ta yadda ya zuba ajiyar zuciya, na ce sannu dai, waje ka nufa ne? Ya ce i zan karɓo ashana ne da maganin sauro. Yawwa, don Allah taimaka min mana. Idan ka fita ka shiga majalisar can ka ce Abdullahi ya zo. Idan ya ce in juwa, ka ce masa wani ne sauri yake yi ba zai iya ƙarasowa ba. Idan kuma baya nan, ga can gidansu can ka shiga ka ce ana sallama da shi. Ya juya ya kallon sosai ya ce Abdullahi Kwalisa ko? Ban taɓa jin an ambaci hakan ba a gabana, ko kuma ya faɗa ma, amma sai na ji sunan ya min sanyi a raina. Ya kuma zauna daram a mahallinsa. Idan dai nawa Abdullahi ake nihi, tunda natsuwar shi da kamewarsa ya sa ƙila aka kira shi da Kwalisa, idan ma hakan ne Kwalisar ta dace da shi. Ganin da ya kamar na tsaya ina tunani shi ne ko ba shi ba, sai ya ci gaba da yi min bayani har dai na gano ya fahimci sarai wanda nake nufi. Na yi sauri na ɗaga mashi kai na ce i shi ne. Saboda haka ya wuce ya tafi. Ina ta hangensa ya tsaya yana ta wurga hannu yana bayani. Na gano ana tambayar sani yana ta nuno ni. Ya gama abin da na aike shi, ya wuce nasa aikin. Ina kallon mutane biyu suka miƙe a tare suka nufo inda nake lokacin zuciyata ta ci gaba da matsanancin bugawa. Duk da yanayin wadatar haske a yanayin tafiya na hango Abdullahi, ɗayan kuma ban gane ko waye ba. Na fito sarari daga duhun suran, suna isowa dukkan suka gane ɗayan abokinsa ne Abba. A tare suka ambaci sunana, na saka hannu na toshe bakina saboda kuka da yake son kubce min. Zuciyata ta riga da ta yi rauni. Abdullahi jingina yayi a jikin bangon gidan. Ya rungume hannu, kila bai taɓa tsammatar ganina ba kila a kusa ko kuma ma har abada. Abba ne ya samu damar magana, Mariya a daren nan. Yaya jikin naki? Mun ƙara zuwa duba ki ɗazu aka ce an sallame ku. Yanzu daga ina kike? Na ce gida. Amma ba a san kin fito ba ko? To ta yaya za a yi na bari a sani Abba? Na kasa haƙuri, na kasa jurewa, na iso ne na ga halin da Abdullahi yake ciki. Na kuma ba shi haƙuri akan duk abin da ya faru. Ya fahimci bani da hannu kamar yadda ya sani a baya. Abba ka taya ni ba shi haƙuri don Allah. Na san an ɓata musu, ba ma shi kaɗai ba har ma da iyayensa. Tunda an amsa musu sun tara tarin jama'a sun taho suna murna, amma sai ga abin da ya biyo baya. Ya kaɗa kai, haka ne Mariya, amma na san Abdullahi bai riƙe ki da komai ba. Tunda ya san baki da iko da kanki, kuma tun farko baki rufe masa komai ba. Kawai dai sai dai abin da za a ci kawai ba daɗi. Shi ma ba lafiyar gare shi ba, yanzu ma da ƙyar na fito da shi daga shago.
Kada sanƙarau ya kama shi. Tun da ya shiga ciki ya kwance, baya ko la'akari da irin zafin da ake yi, saboda kar ya masa illa. Ni ta ɓangare na, abin da nake so da ku shine haƙuri da juriya. Allah shi kaɗai ya san hikimar da ya sa aka yi hakan. Kada ku bari zuciya ta ruɗe ku, musamman ke da kike ƴa mace. Ku dai yi addu'a, lamarin ki miƙa shi gurin wanda ya yi ku ke da shi. Idan kuna da rabo, komai wuya sai Allah ya mallaka muku junanku. Idan kuma babu, duk yadda kuka yi kai da ƙwaƙwa, sai dai ku yi haƙuri. Ku yi tsinkaye, shaiɗan zai iya taka babbar rawa sosai a irin wannan lokacin da babban hijabi ya raba ku. Ya sa hannu ya daddaki kafaɗar Abdullahi ya ce, "Mutumi na, kayi shiru, bari na ɗan jira ku, ina majalisa." Ya saukar da hannayensa da tun zuwansu yake rungume da su, ya yi ajiyar zuciya. Bai iya furta masa komai ba har ya ɓace daga gurinmu. Sannan ya jiyo sosai ya kallon ya ce, "Mariya." Na amsa, "Na'am Abdullahi, ina wuni? Lafiya lau, yaya sauƙin jiki, kin warke kenan?" Ni dama ba cuta nake ba, kawai shock ne, sai dai yanzu ina ji a jikina kawai baya da ƙwari. Ina yawo kamar a cikin iska. Baki da lafiyar kenan. Baki tsoron tashin hankalin baba kika biyo dare kika zo? Hankalina ne ya ƙi kwanciya Abdullahi, na rasa inda zan sa raina. An ɓata muku da yawa, sannan a gefe idan na tuna yanzu na zama halalin wannan mutumin, gaba ɗaya sai na fita daga lissafi.